Marhafatu takubba masu wanda ke ma ga yama jini na wuce, su ne murhafat masu zubar da kawunan maƙiya Allah, alƙudai masu yankewa nan take. Shi bana da zai san su buduru watanni, wato hujjoji ne, ko hujja gamsasshiya ce mai haske ce. Ita buduru watanni a sosai wanda suke keto da annurai. Zan fara da shafi 40 insha Allah, shafi 40 daidai, shafi 40 daidai, buduru sunna'i. Shi kuma shafi 40 daidai, a yi a duba 40 daidai, ranar karatun na maulidi ne. To za a ga baituka guda huɗu kamar haka. To wa an karan munkiru anna shaykhana yadkhulu man ra'ahu jannatan muna. An gani? Wa za bi jambi fadl rabbina al-ali nazaran wa kana Allahu za tafaddul wa tilka da'awa sabaqa shaykhu laha qablu as-sa'alibi wa ma ajallaha bal as-sa'alibi bi sittatin tali ra'ihi zadaha ala tasalsuli. Shi wancan mai inkarin Ibn Maya ba wai abin da yake fara damun shi da aka ce Shehu Tijjani radiyallahu ya faɗa ya ce duk wanda ya gan shi, Shehu ya ce duk wanda ya gani ranar Juma'a ko ranar Litinin ana shi gafarar zunuban shi. Wani magana shi ne yake damun Ibn Maya ba. Mai farida ina cewa wa kana yaran nabiyya fi hali yaqzatin wa laysa yajibu anhu miqdar darfati wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warisni maqama wasilati wa yashabahu al-ithnaini ma'a yawm jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatabi asami man yarahu bi ru'atin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yati.
Mun gode.
Shehu Tijjani Zalanu, Shehu Muhammad Nazifi mai farida yake faɗi cewa Shehu Tijjani ya kasance yana ganin annabi a kowane lokaci, kowane saƙon ma annabi ba ya ɓuyan ba Shehu Tijjani Zalanu. Mai farida ce Shehu Tijjani ya faɗa ya ce duk wanda ya ga Shehu Tijjani ran Juma'a ko ranar Litinin, Allah azza wa jalla zai umarci mala'iku su rubuta sunan shi daga cikin 'yan aljanna. Wanda ai karama ne na waliyai, su sun ibada ne, sun ibada, sun ci sun ƙoshi, har ta yawa ta fi ƙarfin kansu su kaɗai. To shi sa sai an ba su ceto kuma. Duk wanda ya tara kuɗi mai yawa, kuɗin ya yawa ya wuce hankali, zai ci shi kaɗai. Za mu da kamfanoni, har wanda ba ka so sai ya ci, wanda baka sani ba sai ya ci, sai dai kuɗin bai yawa ba. Sai dai kuɗin bai yawa ba. To su sun ibadu, sun ibadu, gashi kuma an wasu tun azal shi ne shugaban waliyai gaba ɗaya. Ga azal ta tabbatar da shi, kuma a zahiri kuma ya bi ya ibadun, har ma an ce ya fi kowane wani tsantsi ne to Tijjani da ramu. Rike shari'a, riƙe ɗariƙa, riƙe ma'arifa, ba wani wani da ya kai shi. Shine annabi da kanshi ya gaya mashi Tijjani da ramu, ya ce ran Juma'a da ran Litinin ni da safaina ba ma rabuwa da kai. Saboda haka duk wanda ya ganka ran Juma'a ko ran Litinin, Allah na shi ya gafaran zunuban shi, tun ina tare da kai a wannan ranar tun subahi na wannan ranar Litinin har zuwa subahin gobe. Awa 24 ina tare da kai, ni da manyan sahabbaina, sai na Abubakar Siddiqu, sai na Umar dan Khattab, sai na Usman bin Affan, sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum Ajma'ina wa ardahu wa annabi amin.
Amin Maula.
Yace kuma tare da mala'iku rahama guda bakwai. Aikin mala'ikun za su zo da littafi na haske su rubuta duk wanda ya ganka Allah ya mishi gafara, an ba shi aljanna. Kuma wannan hususiya ne, wato a wannan kwanakin duk wanda ya gasho Tijjani da ranar, ko da da yana sako ne, ko da da shi kafiri ne, bai mutuwa cikin kafirci, bai mutuwa cikin saba, sai ya tuba, an tabbatar ya tuba, kowa tabbatar ya shirya, ne zai mutu cikin imani. Har ma a cikin tarihi aka ce a wata rana ran Juma'a wani bai Yahude ne sai zo ga shi jardan na labarin an ce duk wanda ya ganka ran Juma'a ko Litinin Allah ya shiga gafara, to ka shaida ni ma yau Juma'a na ganka. Shi shi kenan, na shaida ka gani. A wajen akwai sabon shi Tijjani da labarin irin su Alhadar Harazimi a Barrada, akwai su Shehu Muhammadu Tunasi, akwai su Shehu Alhaji Ali Tabasini, akwai su Muhammadu bin Abin Nasar, su Shehu Muhammadu Nafarani, su Shehu Muhammadu Gali, su Shehu Ibrahim Rayyahi, su Shehu Ibrahim Dakali, su Al-Kibrit Al-Ahmar, Al-Shehu Alhaji Abdul Wahab bin Al-Ahmar, akwai Shehu Muhammadu Bishiri, akwai Shehu Tayyib Sufiyani, akwai Shehu Muhammadu Buduwaya, akwai ɗan shi Shehu Muhammadu Buziyana, akwai Shehu Muhammadu Bukarara, akwai Shehu Muhammadu Bujama'a, akwai Shehu Muhammadu Buhasuna, akwai Shehu Bilal Hadim Shehu Tijjani, akwai Shehu Mas'ud Hadim Shehu Tijjani, akwai Shehu Tayyib Kubba, akwai Shehu Abbas Sharrabi, akwai Abdul Gani Tazi, akwai Abdul Wahab Tazi, ga Muhammadu Maki Sharrabi, ga Umar Sharrabi, ga Abbas Sharrabi, ga Shehu Muhammadu Buduwaya, ga Shehu Muhammadu Buziyana, ga Shehu Muhammadu Bukarara, ga Shehu Muhammadu Bujama'a, ga Shehu Alhaji Ali Amil Asiri, ga Shehu Usman Al-Jaridi, ga Shehu Usman Al-Fallani Al-Akanari, ga Shehu Muhammad Tahir Al-Qundusi. Radiyallahu anhu, duk suna wajen. Kuma wa Yahudi ya ce ya shi ya ce da na ganka yau Juma'a na ganka. Shi ya ce na yadda na shaida ka gani. Yahuda ya tashi, Yahude ba fa musulmi ba, ba Yahude ya tashi. Sai sabai suka ce ya Shehu, wanda ba ka san ba Yahude ne ba. Yace ni abin da annabi ya gaya min kenan, yace duk wanda ya gani ba zai mutu ba sai da imani, kuma zai shiga aljanna. Ku tsaya ne ku ga ƙarshen shi, ku tsaya ne ku ga ƙarshen shi. Iko Allah, ba wani wa'azi, ba wanda ya mishi ya mishi wa'azi, ba wani mishi nasiha. Kwanaki kaɗan da shi da kan shi ya zo gaban shi Tijjani ya ce a bashi musulunci. Ko wa'azi ba wanda ya mishi, da kan shi kawai ya zo ce a bashi musulunci, ya musulunta kuma ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Wani ko idan annabi ya magana to dole yarda ko ake, ko ka gane ko ba gane ba, ko ka sani ko sani ba. Idan ce annabi ya ce kawai yarda kawai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad. Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu sallama. Wannan karatu ne irin namu na yan Tijjaniya wanda aka ci gashi Tijjani ya ce kaza, to kuma ana so a samu hujjoji ta kuma hannun manyan magabata. To yaya tunda shi Ibrahim ya ce ga yana rubuce, ya ce wa an kara al-munkiru, wannan mutum mai inkarin shi Tijjani da lanahu, wannan ya ce ma Ibn ma ya ba wa ankara, wani shi ya yi inkari anna shaykhana, cewa shi Muhammad Tijjani da lanahu ya da hulu ma ra'ahu jannatar mana, zai shigar da wanda ya ga, zai shigar da wanda ya shi aljannan da ake gori.
Yana inkarin cewa Shehu Musho Tijjani Zalanu zai shigar da duk wanda gan shi aljannan da ake kuri. Shi ne Shehu Muhammadu Halifa wani shi da an ce wa za ai wannan cewa wanda ya Shehu Tijjani Allah zai ba shi aljanna bi janbi fadl rabbina ali. In ana maganan sashin falalan Allah ne, wato bi janbi asasannin falalan rabbina ali, falalan Allah ubangijin maɗaukaki, in ana maganan falalan Allah ne, ai nazarin abu ne kankani, wannan abu ne wanda ba komai ba. Wa kana Allah za ta fadli, ai na cewa wa kana Allah, ya ce wa kana Allah ko in ce wa menene, inna Allah zul fadl al azim. Allah Ubangiji ba abucin falala ne mai girma, shine wa kana Allah, ya tabbata Ubangiji kaka ce ya kasance. Wa kana Allah ba ce ya kasance, ba ce ya kasance. Allah ba ce wa kana Allah Ubangiji ya kasance, a an ce wa kana Allah Ubangiji ya tabbata. Mu ne kasantattu, mu ne kaunu. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata za ta fadilin ya shi ma wace falala ne mai girma. Wa tilka da'awa, ai wannan da'awa, wannan bayan shi da jani yayi, ya ce wanda ya shiga aljanna sabaka Shehu laha qablu as-salibi Ashab Rahman as-Salibi da dalalahu tabaka alhashi ya riga Shehu Tijjani faɗin wannan magana. Kamin Shehu Tijjani ya zo, an yi babban wali wato Shehu Abdurrahman as-Salibi ya riga Shehu Tijjani faɗin wannan magana. Wa ma ajallaha, menene me yafi girman wannan magana, da kuma ma magana da yafi wannan magana girma, shi as-Salibi ya faɗa. Shi da wanda ya shiga aljanna ko shi ma Salibi fa me ya ce? Bal bar mana as-Salibi, shi Abdurrahman as-Salibi ya ce ne bisu tatin talira'ihi, mutane shida suna bin wanda ya ga Abdurrahman as-Salibi. Ma'ana Abdurrahman as-Salibi ya ce duk wanda ya gani na lamunce shi aljanna, da wanda ya ga wanda ya gani na biyu kenan, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani da uku kenan, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani na huɗu kenan, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani na biyar kenan, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani na shida kenan, da wanda ya ga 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 wanda ya gani na bakwai kenan. To dukan su Allah zai ba su aljanna. In ji Shehu Abdulrahman As-Salibi radiyallahu. Shehu Abdulrahman As-Salibi ya faɗi wancan magana ba mishi inkari ba, wanda ce hawa hawa hawa. Misali a ce misali kadara a ce na ga shi da Jalanu, to sai na tashi gidan Zariya ne misali ko sai ya je ziyara Kano, duk wanda ya gani fa ya za aljanna, tunda abin falala Allah ne. To haka shi kuma a Kano wanda ya gani misali a ce shi ma kuɗin Lakwaja, shi ma koma garinsu, shi ma duk wanda ya gani shi ya aljanna. A cikin wannan shi ma duk wanda ya ga wannan ya ga ɗan Lakwaja zan shi kuma ya Lagos, shi ma ya aljanna. Haka ce har hawa bakwai. Wanda ya shafi Rahman As-Sa'alibi radiyallahu anhu, shi ko wali ne kudubi gausi, ya kuma kudubu laqab wa gausul aqwas wa fard afrad al-hakamu al-katamu ne maqamin ama'anin amin zati zati. Kaga Asalibi ba dan Tijaniya ba ne, shi ma shi ne can da farko, can a cikin farko ƙarshen shi Tijani akalla kusan shekara 100. Babban wali ne ya faɗi wannan maganar. To me yasa ake kare ne ba fara mishi ba? Eh, baiwa ne na Allah. Kaga abin shi ya faɗa shi kankani ne ma akan wancan. Shi ne ya ce bal sa'alibi bisa tintali ra'ihi zadaha ala tasalsuli. Ne ƙarshen kan tasalsuli da wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi din har zuwa mutum bakwai. In ka duba sharhin za ga shekara na biyu ya ji a habara bi anna hadha al-munkiru ankara duhula mara ashi har anhu Yawm al-ithnain aw al-jum'ati al-jannata. Wannan mai inkarin yana inkarin wani duk wanda ya shi Tijjani anhu ran Litini ko ran Juma'a cewa shi aljanna, yana inkari jahalan minhu, ita zo da jahilcin shi, zo da wutan shi. Dan zalika nazarin fadl Maulana, fadl Rabbi, fadl Maulana jalla wa ala, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadl azim. Yace ka taka taka to kaje ka taka taka an shi wa ka taqaddama al-kalam ala tashi fadilati wa tilka da'awa. Wannan bayani da Shehu Tijani faɗa sabaka al-Hashimu Abdulrahman As-Salibi. To gaban As-Salibi ya ga shi jarfar irin wannan magana wa zada sittin ala ra'ihi, amma ya ƙara mutum shida akan wanda ya gan shi. Kada kaga bakwai kenan. Ana ta sulhu ko ce ausa ba ko ma mutum bakwai. Wata ya ce mutum shida da wanda ya gan shi bakwai kenan ko ce bara ya ce ma na ce bakwai ma ga wanda ya shi ne hawa takwas kenan. In suka shi Abdulrahman Asali biyar da amin bayan Sayyidi Muhammad bin Nasir Ad-Dir'i, shi babban malami shi Muhammad bin Nasir Ad-Dir'i, kana ya hake bi sanadihi ila Salibi radiyallahu anhu, ya yi kaito da sanadin shi da ƙarfi, ya ce shi Abdurrahman As-Salibi radiyallahu anhu annahu qala man ra'ani ila sab'atin damintu lahu al-jannata. Aka yi faɗa shi Abdurrahman As-Salibi ce wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni ai zuwa mutane bakwai na lamunce musu aljanna. Shi mutum ya ce ne wanda ya ganni Allah zai bashi aljanna. Shi wanda ce na lamunce ba faɗa kalmar ne wanne fi girma. Da wanda ce zan ba, wanda ce na baka, wanda ce Allah zai baka. Da wanda ce na baka, wanda ce Allah zai baka. Wanne fi ƙarfin magana? Ka salibi ya fi ƙarfin magana. Duk jere za ka ya ce Allah zai baka. Kuma ka gani wani kuma sai ya bayar. Da yin inkari ne wani kuma ta inkari.
Gaske walaya.
Eh? To duka su gaskiya ba zama inkari. Amma da ce ya dan inkari misali za a faɗo wanda ce kawai ya lamance.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Wanda ba kawai wanda ya gashi kawai da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga hawa bakwai. Lamarin waliyai abu ne mai girma, hankali ba ya shiga wajen sai ta imani.
Gaske walaya.
Kuma nuna mana tana cikin Alƙur'ani bisa sai na Halliru alayhi salam da Annabi Musa alayhi salam, sauran tarihai na waliyai. To ba shi kenan ba, sai ce bi sharɗi an ya kula kullu limar'a ashhad ashhad ko ashhad an yiratuka fa yashhadu lahu ila akhir kalamil busi fi mahdaratihi radalanu. Wancan shi Abdurrahman Asalibin da sharaɗin in yi zo sai ya shuka shi da na ganka, shi ma in ya koma shi ma ce shi ma ya ce ya ga ma karamar kallon ka shi da ni ma na ganka, kuma ce ɗauka ya ce ma na biyu ka shi da na ganka, haka na huɗu shi ma na uku ka shi da na ganka, in ya haka har zuwa mutum bakwai da Allah ya musu gafara. Shi Abdurrahman Asalibi radalanu. Ba shi kenan ba, ya ce wa mimman shine wa mimman da'a hadha al-maqam Taifur bin Isa ashu Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu. Yana daga cikin wanda irin wannan bayanin shi ma nan ya ce da adana ba da'awa ne na baki ba, ba da'awa ne na mace na da'awa ba, wanda ya irin wannan bayanin shi ma ce wanda ya shiga aljanna akwai wanda kishi mashi Taifur bin Isa shi Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu, shi ma ya ce faƙar haka shirin mahi hakika Shehu Umar Futi radiyallahu anhu ya hikaito tarihi a cikin tafin Rimahu na gefen jihar Mani da Ranu. Ita annaba ba'd salatin, ɗaya daga cikin sarakuna zara da bihahu da anhu ya ziyarci kabarin Shehu Abu Yazid al-Bastami da anhu, ya ziyarce shi wa qala sai ce hal huna ahadun mimman istama'a bi Abi Yazid al-Bastami fa ushira ila shakhsin kabirin fi sin kana hadiran hunaka. Da sarki ya zo ya ziyara sai yake tambaya mutane a wajen, Allah a nan wajen akwai ko wanda ya ga, akwai wanda ga Abu Yazid al-Bastami da anhu ana akwai wanda ya gan shi ya zamani da shi. Daga nuna wani tsoho Mai yawan shekaru a wajen su wannan gashi ya ga Abu Yazid Bastami da zira ya gan shi, ya zamani da shi, ya zamani da shi. Sai sarki ya ce ma wannan tsohon, qala lahu sultan, hal samita shay'an min kalamihi? Shin ka ji wani zance wanda ba wanda ce lalle ka ji daga bakin Abu Yazid Bastami wanda zaton nan ba ka manta da shi ba? Shi ƙwarai kuwa. Qala na'am, shi lalle na ji. Qala, ya ce Bastami ya ce, man ra'ani la tahriquhu an-nar, duk wanda gani wuta ba ta kona shi, duk wanda gani wuta ba ta kona shi. Fasa Garba sultan zalika, sarki sai ga bakunta wannan magana ce kai hamma fa qala kai fa yaqulu Abu Yazid zalika, ya za a yi Abu Yazid Bastami kuɗa mu wannan magana to duk wanda ya gaishe ya shiga aljanna, wa haza Abu Jahal ra'an Nabi sallama wa huwa yarquhu an-nar, ya za a yi faɗo wannan magana? Ai ga Abu Jahil ai ya ga annabi, amma kuma gashi na cikin ina gidan wuta yanzu. Ai Abu Jahil ya ga annabi kuma yana gidan wuta. Sai wannan tsohon ya ce masarkin, inna ba jahalin lam yara sallama wa inna ma ra'a yatima bi dalib. Yace ai Abu Jahil bai ga annabi ba, ya dai ga marayan Abu Talib. Ai daga annabi a matsayin annabi ne ya shiga aljanna, ya ga shiga wata koyo marayan Abu Talib.
Dalla dalla na annabi.
Sai walawar arsa salama lam tariquhu an-nar, da shi ya ga annabi a matsayin annabi ne ya da wuta ba ta kona shi ba. Sarki sai fahimta.
Yake Maulaya.
Fa fahimar sultan. Fa fahimar sultan kalamu wa ajabu hadha al-jawab, wannan magana ya kaitar da shi. To dan tsallaka ƙasa, shekara na biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, na 11, shekara na 11, shekara na 11, za ga wa muhalatuhum wa muhalatuhum wa damu nazari ila dalatimul bahiyyat. An gani? An gani? Uba za ga ya ce ai ba shi da kadai faɗin wannan maganan ba, ba salibi kadai ya faɗi wannan maganan ba, ba Bastami kadai ya faɗi wannan maganan ba. A cikin waliyai wa minhum, a cikin waliyai ba maganar shi da shugaban waliyai ba, ba maganar kudubul makatun ko kudubi ko gausi na zamanin shi ba. A cikin waliyai ai akwai ruqaba ko akwai nuqaba'u, akwai nujaba'u, akwai autadu, akwai abdalu, akwai afaradu, akwai rijalul gaibi, akwai rijalul dati, akwai rijalul kummali, akwai sakidan rafarafi, akwai rijalul barzahi, akwai mutane fil qudubi wal fil qudubi, akwai adamiyun, akwai nuhiyun, akwai ibrahimiyun, akwai dawudiyun, akwai sulaimaniyun, akwai jibra'iliyun, mika'iliyun, israfiliyun, akwai ubbadu, akwai qurra'u, akwai zuhadu, akwai ahbabu, akwai ahillau, akwai samara, akwai warasat, akwai rijalul ishtiyaqi a cikin waliyai, akwai rijalul haibatu wal jalal a cikin waliyai, akwai rijalul janabillahi, akwai rijal tatil ma'i, akwai rijalul ma'arij ula, akwai ruqaba ruqaba haka a kada haka a gawasu ga kan zaka ga kan hatam katam. To ba shi kan uban tafiyan ba, kudu mana makatun. Wa minhum, ai a cikin wali akwai wanda man iza nazara ilaika, wanda idan ya dube ka nazarta ridan, duba na yarda, tas'adu, sai ka azarta ka zo dan aljanna, ka zama sa'idi sa'adatan la shiqawatan ba'da abada. A cikin waliyai akwai wanda ya dube ka sai ka samu arziki, ka samu sa'ada, sa'adan da har abada ba tsiya cewa bayan ta, ma'ana ka zo da aljanna har abada ba komawa wuta bayan wannan aljanna. A cikin waliyai akwai wannan waliyu ganin kawai zai yi in dai ya maka duba na yarda ba na kushi ba, Allah ya ma gafara kuma za baka aljanna saboda kadai ya ganka. Da abin da na ibadu sai Allah ya karɓa, na kurakuran sai Allah ya sa mala'iku su masu su gyara saboda kurin waliyi ya ganka. Wa minhum, ya ce kuma a cikin waliyyi akwai wani a cikin su man iza mar ala jama'atin, wanda in waliyi zai wuce mutane suna sabo, min al-usati masu sabo, waliyi zai wuce mutane suna sabo, fa sallama alaihim, Sai musu ce assalamu alaikum. Yake nan ammanahum Allah min azabihi, sai Allah ya amintar da su ba zai musu azaba ba. Wannan saban da suke yi sai su tuba su shirya su koma hanyar Allah, saboda su ɗaya wali ya wuce su hanya ya ce assalamu alaikum, ma'ana amincin Allah tabbata a gare ku. Wani kisa na tuna da shi na sahabi wannan sallama, ya zo gidan annabi ya ce assalamu alaikum. Annabi da ya zo gidan sai sallama, annabi da ya zo gidan sai sallama, assalamu alaikum. Kuma gidan na ji ce sai dai shiru ba an sa ba. Annabi ya ce assalamu alaikum. Na biyu ya ce na ji sai na shiru ba an sa ba. Annabi ƙara ɗauku assalamu alaikum, ya ce kawai na shiru ba an sa ba, ina jin ƙara da huɗu, sai na ji shiru, sai na fito sai annabi ya juya, ya rasulullahi, na ce yanzu ke sallah ta kwari ba na sallama ɗaya biyu uku ne na gaba ba an samu shi a sai na fito. Na ina jin ka rasulullah, a sallama sallama kwara ɗaya, ai da ni da zuwa gaba da sai Allah mana gafara.
Sallallahu alaihi wasallam. Sarki Mola. Babban masauki Mola.
Kisa ne muka tayi mana don ƙara amfana.
Babban karatu.
Annabi ce aminci Allah tabbata a gare ku wannan bakin mai tsarki.
Subhanallah.
Gode maka wallahi.
Sai sai ki hansa.
Gode maka Mola.
Eh, jama'a su ƙaru sosai. Shi na cikin tun daga waliyai su ne makada annabawa ya ce waliyai ko wanda ya wuce mutane masu sa'u mai sallama da biyan sallaman nan sai Allah ya amintar da su su shirya da ba kuma su ji aljanna. Su ba su ma san waliyi ne ba, idan sallama kawai ya wuce kawai. Na gari kila ba su amsa ba. Suna can suna filin daga.
Allahu akbar.
Ya ce wa minhum, a cikin waliyai akwai wanda man iza nazar ilayka, wanda in ya dube ka tas'adu, zaka azarta, wa iza nazarta ilayhi tas'adu, in kai ma ka dube shi kai ma ka azarta. A cikin wali wanda ka gan shi gurin baka ma san shi wali ba ne, hanya haɗa ko gan shi ko taro ya haɗa ko gan shi, da sanadiyan wannan ganin za Allah ya ma gafara zunubanka, sanadiyan shi sai ka shirya ka zama na Allah, ka ji lahira kuma ka shiga aljanna sanadiyan ganin da kai ma wali guda ɗaya, ko shi ya ganka kai ba gan shi ba, ko kai ka gan shi shi bai ganka ba, balle kuma gan shi ya ganka, balle kuma gaisa.
Gode Mola. Mun gode muku na.
Wa minhum, akwai a ce akwai wani waliya a cikin waliyai, man iza sallaita halfahu, wanda ke sallah a bayan shi tasadu, sai ka azarta. A cikin waliyai akwai wali da in yi wuce sallah ka bi shi kawai shi kenan ka zama sa'idi. An taɓa wani waliyi shi ma san shi ma shi Ahmad ne, shi ma sunan shi ma shi Ahmad ne. Shi ya ce inna nubashirukum anna kullu man salla ma'ana lan tamassahu an-nar.
La ilaha illallah.
Yace ni ina muku bishara duk wanda sallah a bayana wuta ba ta kona shi. Yaya ana Nana nan wani bawan Allah ya je kasuwa ya siyo nama, aka sa shi a takarda aka sa a leda, ya sa jiru ina jiru na babbar riga ya sa a ciki, sai zo idan za ta yi za a sallah ko gidan wannan shehu, kuma shehu na ma shine limami, sai ya sallah. Da ya sallah ya je gida ya ba matar shi nama. Lokacin nama, lokacin girki yayi, ta sa nama a wuta, aka tafasa, aka tafasa, ya ki tafasuwa, aka yi aka yi dafu ya ki dafuwa. Amma ku fara jin tsoro ko dai nama aljini ne wannan.
Subhanallah.
Girgiri sai suka ga cewa lalle dai bari da za ka yi tambaya kurin. Ya zo wannan shi Ahmad din Abdullah, sai ya ce a karan kalla na je kasuwa na siyo nama ne, nama mata na an dafa, an dafa, an haɗa wuta, an haɗa wuta, amma dai ina na inda yake. Ya ce haladi yau kai sallah bayana ne ko? Ya shi an yi haka da na siyo na biyu na a zahar idan ɗauka sallah. Ya inna nubashirukum anna kullu man salla ma'ana lan tamassahu an-nar.
Ya Mola. Mun gode muku.
Na sha muku bishara cewa duk wanda za tare da ni wuta ba ta kona shi ba. Wannan naman dai dafawa ne ba zai dafu ba, sai dai kusan da za ku yi da shi
Alhamdulillah. Allah ya kara muku son manzo Allah. Alhamdulillah. Allah ya kara muku son manzo Allah Mola.
ba zai ciwu ba.
Na sai dai zubarwa.
Ya ce sai da aka ƙarami a rufe.
Subhanallah.
Wa minhum, A cikin waliyai akwai wanda daga cikin su man iza akala da'amuka tas'adu, wanda ka bashi abinci ya ci, abinda ka bashi na abincin nan ka azurta, ka zama sa'idi, ka zama dan aljanna. Wa minhum man iza sharabta min ma'ihi tas'adu. A cikin waliyai kuma akwai wanda ya baka abin sha ko ruwa ko wani abu na abin sha ya baka sha, shi ma ka zama sa'idi. Wa minhum man idza ka tadama tas'adu. A cikin su ne kaka manta akwai wanda kai kuma in ya baka abinci ka ci, shi ma ka zama dan aljanna. Wa minhum man idza nakaha minka tas'adu. Akwai waliyin da in ya aure zuri'anka ko ƴarka ko gidanku to kun azurta. Wa idza nakata minhu tas'adu. Ko kuma kai ka ji ka aure ƴan shi ko ƴar gidansu, shi ma ka azurta.
Mola mun gode mu.
Shi sa ake auren ƴaƴan gidan manya.
Ƙara muku san manzo.
Shi sa mafi yawancin gidajen manyan malamai na Zaria a da za ka mafi yawancin aurensu sun faɗin zumunta. Dan wancan gida, yar wannan gida, sai a haɗa su. Eh, da haka ake yi. Yanzu ne matasa suka bi kyale-kyale.
Ƙara muku san manzo Allah.
Sun bi kyale-kyale, sun bi me, sun bi koya. Koya da hoda shi ne a sun gane koya a hoda kenan.
San manzo Allah.
Suke gyarawa kawai. Kai ka je ka ga fawo.
Allah ya kara muku lafiya da san manzon Allah.
Eh, ne fa wallahi, ne fa.
Allah ƙara muku annabi.
Duk wanda ke shekaru na, balle wanda ya girme ni, ya san gidajen manyan waliyai na Zaria haka ake a da. Ko a gidan ne da ɗan wannan da ƴar wancan sai a haɗa auren. Ko kuma za ka a wajen ne sai a ce ka je ka zo ƴar manyan gida ne, gidan mutunci, nan za a je a nemo. Amma yanzu ma sai a aure ma wai ma yarinyar ta gudu, ba san inda take ba. Ɗan can bariki a samu wani kawai ɗan kawai mashirici ya sa bari ga wani shi ne waliyinta, ko shi ya sa ɗaura aure. Na wasu wanda suna yi ta gudu, sai shi ma ya gudu, wanda ruwan ba sa so ya zama ya samu wani ɗan gari ya sunan shi kenan na bariki oho, wani shi ne zama waliyi kuma a samu wani malami kawai, malamin kira ya ɗaura aure. Kaga za a samu ɗaya kenan, za a samu uwan ta gudu uwanta da ubanta, uban ya gudu uwan shi da uban shi, kuma waliyin ƙarya. Waliyin ƙarya aka samu, malamin ƙarya kuma kaga suna sayin da ta yi. Don aure akan nemi gidan mutunci ne, ko da baka ce, gidan mutunci ne, ka kyara kyan ɗan maciji.
Gaske na annabi. Mun gode.
Ka kyara kyan ɗan maciji, yana girma akwai dafi, akwai guba tare da shi. Aka samu da tsantsu ne, gidan hankali, gidan mutunci. Idan ka aure yar gidan waliyai, Allah azza wa jalla zai ba wancan waliyin ceto, kai ma da gidan ku kuna ciki da kun shiga. Har yanzu dai wannan shine kawo kisan da ya faɗi na Sayyidina Hassan, dan Sayyidina Aliyu, dan Sayyidina Fadima. Ka san ƙa'idar addini, annabi ya hana yawan saki. To amma shi ko Sayyidina Hassan zai mutum mai yawan saki. An ce ya zo a tarihi ya auri mata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, suka wajen 280. Ya auri huɗu ɗaya ɗaya ya sake su, ya auri huɗu ya sake su. Ya aure haka, ya auri mata daban-daban 280, 320. Shi shugaban malamai ne a yi, shugaban RFI ne, dan sai da Fadima, jikan farko na annabi Muhammad, jikan fari kenan fa, dan ɗari. Kai ka san dole a samu ilimi wato jikan fari rigiri. Mahaifiyar shi sai da Fadima, shugaban matan duniyar lahira gaba ɗaya, kakan shi kuma annabi Muhammad. Kuma an haife shi, annabi shi ya mishi huɗu ba. Ba wai ya taso ya ce annabi ne kakana ba, ya ga annabi, ya zauna da annabi, ya san tare da shi. Ba wai na girma da mutane ce na ji labari ba.
Ka san dole a samu karatu. Yi rigi. Kai ma ka za ka samu ne ka samu karatu. Balle dare ga shi ga annabi, ga sai na Fatima, ga baban shi sai na Ali. Eh? Aure daban-daban 280. Har sai na da kanshi sai na almaye shi. Tare mutanen gari ya ku jama'a ku daina ba Hassan ɗana aure. Tun shi mutum ne mai yawan saki. To wasu ke ƙungiya suka ce ya amir mu'minina, ko kuma wallahi in dai ya ce yana so ba za mu hana shi ba. Ya za a yi ɗanka kai kana sarkin annabi, ɗanan annabi, ka tun kana yaro kake tare da annabi kake bi shi, ɗanka ya zo ce yana son yan mace ba ba shi ba, kuma ya shi da faɗin ɗan annabi da cikin shi, annabi ya bar duniya ya rayu yana kan santa, ya bar duniya yana kan santa, kuma ce ɗanka ya zo ce ya ga yana an ba shi ban ba shi ba, ai ko zai aura ta ne ɗaura aure saki mu sai mun bayar. To shi kuma mai abin shi sai magana sai na Hassan, Imam Hassan ya ce abin da sani kuma nake haka, na ji annabi ya faɗa ya ce duk wanda ya zamo suriki na, duk wanda ya zamo suriki na, ko ya ba ni aure, ma'ana ko ya ba ƴaƴana aure ko jikoki na, ko ya zo gida na aka ɗauka wannan, duk wanda ƴana ta je gidan, duk gidan su kuma zan cece su, ko kuma duk wanda ya zo ɗauki, ko kuma duk ɗana ko jikana da je wuri gida ya ɗauko a wata gida, su wani gidan zan cece su. Kisa nake so mutane da yawa su samu cita da sallama, annabi cece su, na duka ɗauko gida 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 gida, ƙabilu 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 ƙabilu, anguwa anguwa, gari gari, da muna annabi duk ya cece su gaba ɗaya. Kuma haka aka yi kuma. Ashe shi rahama yake nufi ga wannan al'umma. To kai ma ka riƙa auren nagari ne, kai ma za ka auren. Wa minhum an baka shawara ne, dan haka yake. Ka ɗauko mai kyau za ka kyau. Amma ka manta ba sai lalai fa dole ka ga farar fata sosai. Sannan dole ita ne gidan bayan Allah ba waliyai ba. Rigi-rigi in ka ji barki ka hango falfali. A gida ka gama da falfali.
Allah ya ƙara muku lafiya da san annabi.
Ka ji barki ka ɗauko falfali, a gida ka gama da falfali. Allah ya kiyaye mu. Wa minhum, a cikin wali akwai wanda man isa ababta huta, ka so shi kawai sai ka azurta, ka so shi kurin ba sai lalle ma ka ji ka ziyarce shi ba. A cikin wali akwai wannan ya zo littafin da ake ce ma da kaikul ahbar, a cikin kiyama ta ɗaya za a tambayi wani mutum, za a gan shi za a kai shi gidan wuta, sai mala'iku su ce shi ko wannan ban Allah a kare a duniya ba ka taɓa zuwa ka da wani wali ba ne a rayuwarka? Da shi bai taɓa zuwa ba. To ba ka taɓa jin labarin sunan wani wali ba ko da so ɗaya? Muke na taɓa ji. To da ka ji ka so shi ne, na so shi. Sai su kuma su ya Ubangiji, ai mun tambaye shi ya ce taɓa jin labarin sunan wali ka wane, ko ya ce a lokacin ya so shi. Aljanna ce ku je na nemi shiga fa. Mai da shi aljanna. Ya so wali so ɗaya, bai ma je ziyarar ba. San waliyai babban sirri ne. Man adali waliyan razantu bil harbi. Ashe a ɓoye wa man walali waliyan walaituhu bil hubbi. Duk mai san waliyina ni ma ina son shi, mutum waliyina kuma ba na son shi. Wa minhum, a cikin waliya akwai wanda man idza sami'ta ismuhu tasatu. Akwai wanda kaji sunan shi ma gurin ka azurta, kaji sunan shi kadai ka so shi, ya ce ka azurta. Ina da cikin sunan Daifur bin Isa a Shehu Abu Yazidu al-Bastami da zalanuhu da ya ce man Arafa ismi da halal jannata. Man Arafa ismi, ce duk wanda ya san sunana da aljannata, wanda ya bashi aljanna ya gama. Sunan shi ne gashi ne Daifuru bin Isa Abu Yazidu al-Bastami, kuma ba fa sharifi ba ne, wali ne kurun. Daifuru bin Isa, baban shi ne Isa, to kakan shi ma bai hude ne. Isan ne ya musulunta, shi wanda aka fi cikin musulunci, amma ya samu wannan wilaya. To da ya zama abokin Imam Jafar Sadiq, Imam Jafar Sadiku dan Imam Muhammad al-Baqir, Imam Muhammad al-Baqir dan Imam Ali Zainal Abidina, dan Abidina dan Sayyidina Husaini, dan Husaini dan Sayyida Fatima. Ya zama hadimin gidan Annabi. Amma shi a asali ba shi ne ba, amma dai ya zama ɗalibin sharifu. Sai da kaga ya ce man Arafa ismi da halal jannata, wanda ya san sunana ya shiga aljanna ya gama. Sunan shi Ɗaifur bin Isa Abu Yazid al-Bastami. To ya kuma shi Tijjani da anhu dan ya ce gurin wanda ya gan shi rajima, kuma ya ce Annabi ne ya gaya mishi. Shi barhamu ki kawo kuma hujjoji.
Wallahi tallahi.
Ɗaifur bin Isa a shi Abu Yazid al-Bastami da anhu ya ce shine minhum man iza sami'at ismuhu tas'adu wa minhum man iza athartahu tas'adu. A cikin walima akwai wanda in ma ka zo a zamanin shi kawai ka ga aljanna, domin duk kuɗi bi duk kausi Allah zai bashi ceton mutanen zamanin shi. Duk mu'minai kuɗin zamanin Allah yana bashi ceton su, ko ka san shi ba san shi ba, inda shi ne kuɗin wannan zamanin Allah zai bashi ceton musulmai mu'minai na wannan zamanin. Inda min man iza athartahu tas'ad, a cikin zagon ɗan ma kai zamani da shi ka azarta. Wa minhum man iza ahasta fi zikrihi tas'ad, a cikin wanda kuma akwai wanda in ka karɓi ɗariƙan shi ka azarta. Ɗariƙan ƙadiriya ne, ɗariƙan shazaliya ne, ɗariƙan shabandiya, ko ɗariƙan rufa'iyya, ko ɗariƙan halwatiya, ko ɗariƙan salamiya, ko ɗariƙan halibeti jaram na Shehu Muhammad Ashikir Jafadi Afandi, ko ɗariƙan Maulawiya na Maula Jalaluddin Tusi, ko Kubrawiya na Shehu Najmuddin Kubra, balle Tijjaniya ya dubul Makatun ko ba zama matun wala na shama Tijjani radiyallahu. Wancan basdamin shine wali da ya hawo doki sai bulala shi ta faɗi ƙasa, da ta faɗi ƙasa sai wani a cikin samari matasa sai su ɗauki wannan bulalan sai ya miƙa mishi, da ya miƙa mishi ba da ɗewa wannan mutumin sai ya rasu. Da ya rasu aka zo gaba yana tambaye shi man rabbaka, ya ce Allahu rabbi. Kuma nabika, to ma tambaye da kuke mun nema wai ni ko to ga wani ma amma rabbaka Allah wa nabika, ni fa hadimi ne na wurin da Basrami, ni fa hadimi shi ne fa wani shi ne gozin zamanin. Kai ka san Basrami ko ce na san shi, za mu kira shi ko mu tambaye shi, to mu kira shi. Kaga ma akwai wilaya wanda ke tuna gidan shi waje lahira. Ai wanda taka ne, karama ne. Basdami aka kira shi a gaban wannan mutumin mun kan da kire suka ce wannan ba Allah ne ya ce shi hadimin ka ne, idan za mu tambaye shi. Shi Basdami duba duba sai bai san shi ba, ba ya ci masu karatu a gaban shi, ba ya ci masu karatu a gaban shi. Na sai hadimi ana da kaman ana kaman mashahuri yake kullum an saba da shi, in bai gane shi ba, bai sani ba san shi ba. Wannan ba Allah ta ba ya shi ka manta dan da kawo doki yana kirisa da lasar bulalan ka ta faɗi da zo bi ko ai ni ne sa ku yana shadi mi nan.
Haji. Haji Allah.
Su manyan Allah ya riga ya tada su. Ko a nan duniya kai ta gida da mutum ya zama wani abu ya wuce sa'an ka yanzu. Ko da tare kuke yanzu ya zama babban wani abu, ko ya zama misali ko ya zama ce ɗan majalisar Abuja, ko ya zama gwamna, ko ya zama shugaban ƙasa, ko mataimakin shugaban ƙasa, ko sa'an ka ne, ko tare ko bukaciya da shi, ko tare ka karatu yanzu ya girme ka yanzu.
Tuni lallashi ba.
Yanzu ya girme ka. Da kuma sarki ya karama sa'a.
Gaske Maulaya.
To bale wanda Allah ya saba ce sunawa ne. Waliyan Allah kenan. Ba su dami ce ku je hadimi na ne ku yale shi. Dan gari. Ya kuma shi Tijjani. Eh? Jibra ki bashi hujjoji. Wanda wanda ya tsakanin masu dami shi Tijjani akwai wajen shekara wajen 1000. Tsakanin masu dami shi Tijjani akwai wajen shekara wajen 1000.
Rigirigi ma'ana Basdami ya gashi jan zuwa da shekara 1000. Tun shi Basdami ya ga zamani da shi jini da Saliki da shi Jafar Sadiq. A gani? Jafar Sadiq ko duk wuraren zamanin kaɗan ne kansu Imam Malik. Imam Malik da hijira wajen shiga bata ma kai 200 ba sai aka haife shi. Gausi ba da sai mishi rizal anhu a cikin wani akwai ke kaka ɗariƙan shi ka azurta balle shi wata jari kenan rizal anhu wa minhum man iza hatamtahu tasadu. A cikin wali akwai wanda in kai shi hidima yake nan ka azurta, ka azurta kamar wancan da nan hidima ne, domin ka gyara ma wali takalma hidima ne. Wallahi sai ka bashi wani abu na hidima ko wani abinci ko wani kuɗi ko tufafi ko wani abu da yake so. Wa minhum man iza da'awta lahu taqad. Ga shi wali ma akwai wanda ko bayan ya rasu in kai shi addu'a ka da wani abu kace Allah ka yi ladan zuwa kabarin shi ko zuwa gare shi, shi kadai zan wannan shi ma ka azurta. Labarin waliwa ne misali sai ka kullu wallahi kafa uku ka ce Allah ladan zuwa ga ruhin shi ko kabarin shi, shi ma ka azurta ka zo da aljanna. Da wannan waliyin kai shi hidima kenan ka bashi da kullu wallahu, shi kuma zai sanya ka daga cikin waɗanda zai cece su na tashi kiyama in an ba su ceto. Wa minhum man idza da'alaka taqad. Ci waliyin kuma akwai wanda yi buɗe baki shi mun addu'a shi ma Allah azza jalla zai sanya zai zanta cikin sa'idai. Allah azza jalla zai sanya ka daga cikin sa'idai. Yi maka addu'a na alkhairi, ko Allah ya maka albarka, ko Allah ya biya bukatunka, ko Allah ya gyara banka da abubuwan alkhairi, ko Allah ya ba karatu, ko Allah ya buɗa maka. Wa minhum man idza shafa fi taqad. A cikin waliyai akwai wanda in ji Ubangiji yi sujada ya roƙi Allah ya bashi cetonka, za a ce an bashi, an bashi kuma shi kenan ka azurta kenan. Ila ayar kalamihi sai zuwa zancen ga duba littafin da ake ce ma muhadarat wanda aka wallafa akan bayanan waliyai. Shi Ibrahim ce to bari a bar shi haka tukuna, Ibn ma ya ba to ka dai ci haka nan wa manya ba da dole kikin waliyai ma to shi ma ya ci. Eh, Jar zalanu shi babba ne, ba shi faɗa da wannan maganan ba. Manya-manya magabata can sun riga shi, irin su shafi ƙadar Jilani da anhu, shi ma faɗa ya ce duk wanda ya gan shi shi ma Allah ya mishi gafara zarban shi, da wanda ya ga wanda ya gan shi, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi har mutum bakwai. To Sa'alabi ma faɗa balle Jilani, eh, Abdurrahman As-Sa'alabi wanda Usman ila su fara jin sunan shi,
Wallahi sai yanzu. Ai sai yanzu.
Ila Usman nan yau suka fara jin sunan shi, shi Abdurrahman As-Sa'alabi radiyallahu anhu. Balle su Jilani radiyallahu anhu. Za mu tsallaka shafi na 68, shafi na 68 ko a ce 69, 69, inda mai inkarin yake inkarin abin shi da jami'a faɗa da anhu.
Shehu.
Wato wannan ilimi ne ake faɗi tun da mun sha karatu a kan shi da jami na ɗariƙa na kaza na falala na hukunci hukunci na sharaɗai na falala da abubuwa da a yi an yi mun yi akan shi Ibrahim daban-daban. Ka gama kan shi da jami ka zama garkuwa shi ma in ya shi ƙare ta an ce abu kaza ne faɗa gaskiya mu mai daba a riga an gama da kai dan ya ba Ibnu ma ya ba ya daga ka sai ba mana hujja ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. To wannan littafin tana da cikin littafi mai zurfi a cikin littafin shi Ibrahim ya ba ce samun ta ko a ina da ina ba wancan littafin ba. Ma na samun ta ne zai ka ji kuma a karance shi kuma wannan shafi na 69 za ka can ƙasa shida nan ɗaya biyu uku huɗu biyar shida bakwai takwas tara za ka sa ƙara ta'ala kuli ta'ala ko alhaƙana bihim zuriyatahum, alhaƙana bihim zuriyatahum 69 da Allah mala ita ka can can shafin hannun hagu ga nan alhaƙana bihim zuriyatahum, alhaƙana bihim zuriyatahum ga nan 69 shafin hannun hagu 69 ba nan shafin ba ne 69 ko kace ba 69 69.
Shehu.
A sai ka juya sosai 69.
Na gani? Shi wannan shi yana shi mana shi ya sarda anhu ina kare Tijjaniya ne da shi Tijjani anhu akan wani wannan mai suna Ibn Maya ba da ya ji zance shi Tijjani da ya ce radiyallahu anhu ya ce yu'illahu li ashabina sawaba amali kullum man amila amalan akasara min mi'ati alfi tibi. Shi Tijjani anhu ya ce mu yan Tijjaniya da zarar mun zata faci kafa ɗaya, Allah na ba mu lada fiye da ladan duk wani wanda ya aiki, duk wani da aiki inda bai dariƙa ya aiki na addinin shi aiki mai kyau, to mu ɗan ɗariƙa Allah zai ba mu ladan wannan aikin da yi fiye da ninki 100,000, fiye da ninki 100,000. Da shi wancan inkarin ya ci kaji ya za a yi Allah ɗauki ladan wani ba wani? Ai Allah ce wa Allah yi salil insan illa ma sa'a tutun na jami. Allah ce ba duk wani wanda aiki shi kadai ne zai zama amfanin kanshi. Wa Allah sai insan illa ma sa'a, ba wani abu da zai zama sai a bar shi ya aikata kawai. Ƙarya ne, ba yana ya mutum ya amfana da aikin wani, sai dai shi kadai aiki shi zai amfana da kai. Tashin farko kan mu wuce ga ta'aliki a wannan aya, ana magana ne zunubi ne in kai za ka gani, nawa ba za a baka ba. In ni ne zunubi ba sa shi cikin littafin ka ba, wanda kai ba sa cikin littafi na ba. An ce wanda ya himman zai zunubi ba sa shi zunubi ko ɗaya ba. In yi zunubi ɗaya, zunubi ɗaya, ko ibada ne mutum ya niyyar zai bai ba, lada ɗaya. In kuma ya yi to misali lada 10. To wajen zunubi ke nufi wala taziru waziratun wizra ukhra, amma ba wajen amfana da juna musulmai ba. Ni ci ga misali nan, ita Allah na cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatuhum. Allah yake cewa a Qur'ani dole suke imani da Allah suka aikata kyawun ayyuka, uba yi aiki mai kyau ya je aljanna, misali na can al'ailiyina, sai ji an masaukin shi, sai bai matan shi ba, bai 'ya'yan shi ba, suna ina? Suna can aljanna ta ɗaya, wasu suna ta biyu, shi ma yana ta takwas. Sai ci shawo Ubangiji, ai aikin da na yi nawa ne hadda nasu gaba ɗaya. Na ji da ajan su gaba ɗaya kawo su wajen ka. Lahum fiha ma yasha'una. Ya aljanna da wanda suke so shi ake musu. In aka ce maka kana sama, ai matan kana kasa. Kuma shiga ba a fita, ta ba da mata fito ka bita, sai ba da mata fito ta biyo ka. Allah ta gaba ɗaya sai a kwasar ƙasar nan zuwa wajen na sama. Kuma ɗan ne yi aiki na gari fiye na uban da iyayen da uwan, to shi ma haka nan ina can sama sai a kwaso iyayen nashi da matan da 'ya'yan, sai a kawo su inda yake. To nan a nan wajen in uba ne aikin mai yawa, 'ya'yan da matan ba su amfana ba, ba su amfana da aikin shi ba. In kuma ɗan ne ya aiki, iyayen da 'ya'yan shi da matan shi ba su amfana da aikin shi ba. Ga shi wancan Ibn Maya ba bai ma san Qur'anin ba. To gaje daga wannan a haka ɗin nan ga gangara za ka kala Shehu ta ƙifi an gashi to layi na biyu, layi na biyu, illa bi ilmihi qad haraka al-ijma'u wa dhalika batilun min wujuhin kasiratin. An gani, min wujuhin kasiratin, min wujuhin kasira. An gani? To ce magana da wancan Ibn Maya bayi maganan banza ne ta hanyoyi da yawa. A haɗu na farko, ana insan yantafi bi du'ai gairihi. Yace maganar farko, wancan magana da magana banza ne, yace ba wani mai amfana da aikin wani, wai ƙarya ne, ba wani mai amfana da aikin wani. Sai ya ce ƙarya ne. Na farko, mutum Yakan yi addu'an alhairi ga ɗan uwan shi musulmi. Mutum yakan yi addu'an alhairi ga ɗan uwan shi musulmi. Mutum yakan yi addu'an alhairi ga ɗan uwan shi musulmi, kuma addu'an ta amfane shi. Misali, za ka tafiya, sai ce Allah ya kiyaye ka, sai ka dawo lafiya lau. Addu'a ba ta amfane ka ba. Ta ashe wannan amfana da wani. Ashe wannan amfana da wani. Ko da shi Allah ya buɗa maka, in Allah buɗa maka, amfana da shi ba. To ashe har ma da zo hadisi ba nabi cin ku roƙi Allah da bakin da ba ku sabe shi da shi ba. Ba da shi ba hadisi ya karam kallon. Ku roƙi Allah da bakin da ba ku sabe shi da shi ba, shi ne ka sa wani maka addu'a. Shi ma nan amfana ne da aikin wani. Wa huwa intifa'un bi amal al-ghayr. Shi amfana ne da aikin wani. Saniyaha wa salisuha, na biyu na uku a cikin hujjoji, annan sallama, annan nabi sallama can sallama yashfa'u li ahli mawqifi fil hisabi, thumma lil jannati fi duhuliha, thumma lil kaba'ir fil khuruj min an-nar. Hadha intifa'un bi sa'il ghayr. Aisha na ai aka je filin kiyama, Allah zai ba annabi ceto, saboda martaba shi ne. A ba ceto sai ya ceci wasu suna gidan wata, ya cece.